Ya za a yi?
Sannan ku.
Tashi ku ba ta wuri.
Allah. Sannan ku, Maman Sadiq. Anti, ina yini? Maman Sadiq, ya na ciki dan shiru ba ɗora komai ba?
To, ya za a yi? Ni dai gashi ko asi ba ni da shi. Barantana in ɗan yi dabarunmu na mata.
To gashi. Ko dai ku sa a siyo ko kuma ku girka. Ai ba a zauna gida shiru ba.
Ai haka?
Ba komai, Maman Sadiq.
Maimuna. Tun daga anti na ki ta ba sai a ɗan yi dabaru ba. Jiya ya abin da ya dace ko?
Uwar gida, uwar gida, uwar gida sarautar mata.
Oh, wane ni? Ai zaman ƴaƴana nake.
Ai sai dai haƙuri kawai. Dama dukkanin matan aure yanzu haƙuri ne kawai rayuwa. Allah dai warware.
Kun ga dai abin da nake gaya muku, addu'ar da muke, Allah ya ansa addu'a, ya zame mana alkhairi ko?
Haka ne kan mama.
Ai ban yi tunanin wannan bikin za a yi shi a cikin alkhairi a ji daɗi haka ba.
Ai ni kaina mama, lokacin da muka haɗe ta take min kashedin nan, wallahi na zata ni mugun abu za ta zo da shi. Ashe alheri ne a ranta.
To ai shi baban dama ba haka ya so ba. Shi fa so yayi duk aikin da muke in dai ta ce mata kawai mu bari fa mu yi nashi, mu nata.
Ai shi nufinsa ko da aikin nawa ne. A batta a yi mata. Sai kuma Allah ya sa abin ya sha bamban. Dai sai dai godiya.
Mu dai ba abin da za mu ce da Anta Asiya sai dai godiya kawai.
Wallahi Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin. Gaskiya dai kan sai dai alhamdulillah, sai dai mu ce Allah ya saka mata da alkhairi.
Biki duba ki gani ba, bayan yan hidindimin da ke omon wanki, sabulu, kuɗi ta baya ai ce fa ne, ai wallahi tana da mutunci.
Gaskiya ne.
To ke ina Nuran naki?
Kaji yayi wai kan me yasa dan Allah ka sa min ido? Ba ni da wani motsi sai ka ce min ina Nura.
Ok, takura miki ma nake yi.
Ai shi sa na kai ba kama da budurwar yanzu.
Wannan zancen naku ne. Allah ya kyauta.
Hasiya, na dawo ina jin yunwa, ke kuma kin zo kin zauna, in kin gama abinci ki zubo min manci.
Ka kawo ce fa nan ne?
Ya ba na baki kuɗi ba?
Kuɗi? Kuɗi ai ya ƙare.
Ke da kuka ci kuɗin?
Yanzu sai in kalli 'yar baiwa Allah da 'ya'yanta in zauna in cinye ni kaɗai? Ba zan iya ba.
Kina nufin yanzu tare ku cinye kuɗin da su kenan? Ai ko sai sun biya ni.
A'a, me abin daga hankali? Sai in fita in je in maka fafutuka in zo in haɗa maka kuɗin ka kaf in baka.
A'a, ni ba haka nake nufi ba. Su dai da suka ci, a to tunda dai kun ci dai tare dai, to yanzu ba wata yar dabara da zaki mun?
Eh, dabara ɗaya ce, ka fita ka haɗo min cefane. Yanzu ka ga na tashi na yi aiki na haɗa maka abinci.
Ai shikenan. Ki taimaka min dan wani abu ki bani do Allah.
Lo account.
Yan dabarun naki a ɓangaren ki ba za a samu ba.
Tafiya ta gangaro, tsanani da lokaci wucewa za su yi.
Dama rayuwa shi ƙarshe wa'adi, zan yi zama da ni da su ba kuma.
Na manta ban gaya maka ba.
To me yake faruwa?
Wai da so nake in je gidan yayana Ahmad Dorayi.
To.
Ka san shi matsalarsa, wai shi baya zuwa gidan kanwa sai dai gidan ya.
To yayi.
Ne dai zan je in dan kai mai ziyarar zumunci.
To ba matsala, sai kin da kenan. Ko?
To shikenan.
To sai na dawo.
A zo mana ɗanyen kifi.
To ba matsala.
A da lafiya.
Ka ba su fita ne? Ya ka dawo?
Mantuwa kai ne?
Bata ishe ka ba ne wahala, idanuwanka ne ba sa gani sosai.
Hasiya, lafiya dai na ganki a tsaye kuma na ga mai gidan ya shigo da gudu kuma ya fita.
Lafiya ina tunanin, ni ma kin gani. Yanzu yanzun nan muka rabu da shi, zan je unguwa ya ce min in dawo lafiya, sai na ga ya dawo a firgice. Ban san dalili ba, na tambaye shi na tambaye shi bai ce ƙala ba, ya sake fita da gudu ya koma.
Allah ya sa dai lafiya ne.
Amin, amma ni lafiya ta kalau. Fita ma nake son na yi.
A anguwa zaki?
Eh, ina son in je gidan yayi na Dorayi. Bari in je in ɗauko mayafi na in tafi.
To ba laifi, Allah ya sa a da lafiya.
Yawwa Maman Sadiq.
Tsanani da lokaci wucewa za su yi.
Dama rayuwa shi ƙarshe wa'adi, zan yi zama da ni da su ba kuma adadi. Rayuwa ta za ta zama ba wannan zaudi.
Lafiya da na ganka haka a rigitsa haka?
Ina Ahmad yake?
Ahmad yana gida, na kira mashi ne?
A'a, ƙyale shi, bari in same shi a gida.
To shikenan. Kai, anya ku lafiya ma kuwa? Ai shikenan.
Lafiya na ganka? To ba mamaki Asiya ta bata.
Ba bata te ba, tana gida. To na batta a gida kuma na fito sai na ga wata kamar ita kuma.
To abin da nake so da kai, da Allah kai sauri ka koma gida ka je ka duba. Wataƙila ba ta da lafiya. In ya so kaga sai a samu a mata magani da Allah.
Shikenan dai.
Eh, ka hanzarta ni abin da nake so. Yawwa.
Wayo Allah na, wayo, ba kowa ne a gidan nan, a taimaka min, wayo zan mutu. Wayo.
Hasiya. Hasiya.
Wayo Allah, taimaka.
Gani. Ya aka yi, me ya faru? Lafiya? Sannu. Sannu, ya aka yi? Sannu.
Idan malam ya zo, ki ce masa ya je can ƙauyen ta ina ya karɓo mini magani.
Ai ga malam
Wayo Allah na.
Gani nan ma?
Can magani na wajen ƙauyen ta inda ya karɓo mu.
To.
Ka hanzarta. Hanzarta, sannu. Sannu. Sannu kin ji? Sannu.
Sannu ake gane tafiya ta gangarowa. Tsanani da lokaci wucewa za su yi.
In dai da Allah ku haƙuri, idan dai auren wannan ne Allah ta zan bayar. Nura da Maimuna ba, insha Allah za a auren nan.
Yanzu babu magana aure a tsakanina da ƴarka Maimuna saboda ba jinsi na bace.
La ilaha illa huwa la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul azim.
Bari in gaya ma wani abu ɗaya da baka sani ba. Wannan filin da kake ciki, tun kafin ka san za ka sai filin, mu a nan muke tarayya, muke duk waɗansu abubuwa a ciki. Har ka zo ka sai filin, ka yi gini a cikin filin, har kake rurrushe mana abubuwan mu, kake ɓaɓɓata mana abubuwa, amma ba mu taɓa gaya ma ko mu nuna ma wani abu ba. Duk wani abu da kake muna tare da kai a cikin wannan gida. Eh?
Dan Allah dan Annabi ka ku tsorata ni ku cutar da ni. Dan Allah dan Annabi.
Ba ma wannan ba. Kana zaune lafiya da matarka, ka fitine ta, ka tsangwame ta, ka ce lalle sai kai mata kishiya, ba ta so, har ka zo ka sake ta.
To, abin da nake so da kai yanzu, ka dawo da matarka yanzu yanzu ne.
Wallahi zan da ita, dai dan ita ce wallahi zan mai da ita. Ku yi haƙuri, ku rufan asiri.
Ai ya zama dole ma ka mai da auren matarka.
An gama.
Kuma muna nan tare da kai. Nan da shekara 1000 muna cikin gidanka, muna kallon abin da kake aikatawa. Shekara ka nawa yanzu?
Allah shine masani. Na fa gode.
Ina za ka? Ina za ka? Zo ka bi nan.
Ina magani? Ya ban ga maganin ba.
Magani kuma ake ce maganin. Ai tunda sai mu gode Allah, tunda Allah ya sa yanzu an mai da ke kin dawo yadda kike a gida. Ai sai a gode Allah, ai shine babban maganin dama.
To.
Baba, ina amaryar ta?
Amarya kuma ai ba za ku ƙara ganin ta ba har abada.
Saboda me, baba?
Ai dama ita ba mutum bace, aljana ce, kuma ta yi haka ne don ta gyara tsakanina da mahaifiyarku, kuma ta yi ta gyara, ta yi tafiyarta.
Lallai biri ya yi kama da mutum. Ni tunda na ga wannan yarinya na san akwai wani al'amari a tattare da ita. Sai dai mu ce Allah mun gode maka.
Gaskiya ai shine kan abin godiya. Ai ku da ku ƙara ganin ta har abada, ai ta tafi.
Yanzu shikenan ta tafi.
A to an gama, me za ta kuma mun koma kin dawo da.
Baba mijin aljana.
To tunda ta gyara al'amari ai gara ta tafin ko zaman ta ai ba wani amfani.
A to yara kuma wannan abin kuma me ba ku sani ba wannan abin.
Shikenan ta tafi, baba.
Ai.
To ba gara ta tafin ba tunda ta yi abin alheri.